Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kalar Tawa Uwar. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Kalar Tawa Uwar, babi na 14. Nan ya buƙaci abinci a gabana suna hira, sai dai in sun mun tambaya na lumshe ido, ta haka nake ba su amsa. Amma ni ko Umma na zuwa duba sis kuwa, na lura koyaushe ke kaɗai nake gani a nan. Kallo na ta yi kamar ba za ta yi magana ba, don ta san sai dai ta yi ƙarya. Ita kan zo. Ya kamata mu je mu kwanta mu bar ta huta haka nan ko baby? Jin za su tafi su bar ni ba ƙaramin kaɗa ne yayi ba, amma ba yadda zan yi. Haka ina ji ina gani suka yi min sallama, haka na kwanta shiru, ga bacci ina ji, amma da na rufe ido na tuna sai na buɗe. Cikin ikon Allah ɓarawon baccin ya ɗauke ni. Rabi'a, Rabi'a, ki tashi, gari ya waye, lalle kin sha bacci yau. Cikin bacci nake jin muryarsa. A hankali na buɗe idona, ina budewa kuwa na ga wai har safiya ta yi. Godiya na yi ma Ubangiji na da ya tsare ni daga waɗannan muggan mafarkin. Jiya na lura da yanayin ki sanda za mu je bacci kamar akwai abin da yake damun ki. Limshe ido na yi alamun i. Oke, to ba abin da zan faɗa miki tunda ban san damuwar ki ba, amma zan iya baki shawara, ki yi ƙoƙari ki dinga addu'o'i a cikin ranki. Addu'a makami ce babba, ko da yake ko meye matsalar ku, na san dai kin san addu'o'i, amma duk da haka zan ƙara miki wasu insha Allah idan na samu lokaci zuwa yamma, kin ji sis? Sake limshe ido na yi sosai nake jin ƙaunarta. Ta ji daɗin limshe idon da na yi. Sannan kar ki damu da rashin kulawar Umma gare ki, komai zai wuce, mu yi ta binta da addu'a. Ringin ɗin wayar ta ne ya katse ta. Anti Ruqayya ce ta faɗa tare da ɗaukar wayar cikin hanzari. Assalamu alaikum. Ban ji me aka faɗa ba. Can na ji ta ce wallahi jiki da sauƙi yanzu, har tana ganin komai da idonta, da sauƙi sosai. Nan ma shiru ta yi ana mata magana can ɓangaren. Ok, to sai kun zo please, ina jiran zuwan ku. Tana gama wayar take faɗa min batun zuwan su. Lumshe ido kawai na yi ina cikin farin cikin ganinta sosai. Bara na karasa shirya ki na je na yi aikace aikace yau, kunu na miki ko za ki fi sha? Lamshe ido na idan tabbas ina ƙaunar kunu sosai. Nan ta kammala duk abin da ya dace. Ta tafi cikin gida ta bar ni don kintsa abubuwan da za ta yi. Wai momi, me take nufi da kai yaya ne? Ta ki karɓa ka aura wacce kake so gaba ɗaya. Why? Murmushi yayi ya kalle ta. Kar ki damu sis, komai lokaci ne. Ko kin san jiya mun yi waya da ita? Da wa? Murmushi yayi ce ita Rabi'a, kin san jiya an samu ci gaba, yanzu tana gani, tana gane mutane, tana kuma ji, magana ce da motsa jiki ba ta fara ba. Tsalle ta yi ta dire, aiko dama fita zan yi yau, zan je na duba ta. Daga nan kallon ta yi ya zaro ido, ni dai ba ruwa na, kina yi kamar baki san halin umman su ba bayan kin san rigimar da aka yi. Sai a lokacin ta tuna, na sani yaya, but hakan ba zai hana na je duba ta ba, zan shanya komai, kai dai just don't tell me mommy. Haba dai, sai ka ce ke, ya karasa yana dariya. Kar ka damu. Abba nake so in ya samu sukuni mu mai zancen, insha Allahu zai nema maka aurenta, ko momi na so ko bata so ko insha Allahu. Bai iya cewa komai ba sai Allah ya sa ya nufi kofarsa. Sosai take tausayin dan uwan nata, dan tabbas ta san ba ƙaramin so yake ma Rabi'a ba. Ita ma ta shiga don shiryawa. Malam, tashi ka je ka sayo man pounded yam, dan yau ita nake sha'awar ci. Okay. Yana jin ta amma sai yi kamar bai ma san tana yi ba. Wai ko kunnen ka ya samu matsala ne Hafiz? Ya ina ma magana kana share ni? Dariya ya tuntsire da shi ya tashi daga kan kwamfuta din. Lalle yarinyar nan kin bala'in raina ni in an kifa. Ganin yanayin da ya mata magana ya sa ta ɗan tsorata, tabbas yau ma abin ya ƙara fita. Don haka asirin ya taɓa sakinsa, sai dai ta kira momi. Ɗakin sai nufa direct, ita ko sakale ta yi tana tunanin yadda abin zai kasance. Anya ta kira Umma? And for how long hakan zai ta faruwa? Baby, baby, ba kya ji na ne? Gabanta ne ya faɗi don ta ji bata jiya mata irin wannan kiran ba. Zaki zo ne ko yaya? Ɗakin ta nufa a hankali ta buɗe kamar wacce za a rufe da duka. Ko ta ga horo. What is all this look at my room? Ke a gidanku haka mamarki ke barin ɗakin babanki? Oya, clean it and also clean the bathroom, okay? Da kunkuni ya bar ɗakin dan shi mutum ne da bai son datti. Wayar ta ce ta yi ƙara ya ɗauka. Salamu alaikum yaya. Ya ɗan yi shiru. No, wallahi ba haka ba ne yaya. I'm very sorry, kwanaki na zama busy ne shi yasa. And ban fahimci me kike faɗa ba sam. Shiru ya kuma yi. What? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Zan dai so ki mun bayani don duk ban fahimta abin da kike faɗa ba. Ya kashe ya fara zirga-zirga a falon. Wai me ke faruwa da ni? Yaushe su yaya suka zo? Me na mata da zafi? Ko na tambayi yarinyar nan?
No, bara kawai na ji. Shi kaɗai yake ta surutunsa, ƙarshe ya shige ya shirya ya bar baby na ta aiki a gidan. Ina miƙe na ji ihun Saddiƙa da sallamar sa Anti Rukayya, sai murnar ganin juna suke. Kai, sai ka ce wata yarinya, Saddiƙa baki girma wallahi, ji bayar da kike tsalle inda rabo fa iye. An fa jima baki zo ba tun biki. Shiru, ba wanda ya ƙara cewa komai. Na gun Rabi'a zan fara shiga gaskiya, Umma ba ta nan ne? Yi wallahi ta dan fita, dama na so na kai ku part ɗina ku sha ruwa ku huta ne kafin. Hafsa juyawa ta yi ta nufi part ɗin Saddiƙa. Ni kam sai na huta gaskiya, ku je abinku, ta faɗa. Anti Rukayya girgiza kai kawai ta yi suka yo part ɗina. Guri ta nema ta zauna kusa da ni tana mun sannu. Saddiƙa kuwa fita ta yi don kawo mata abin sha. Sam kasa kallo na ta yi, can dai da ƙyar ta kalle ni, sai lokacin na gane kuka take. Ni ma ban san sanda na fara hawaye ba. Runguma ta ta yi tana share min hawayen. "Sorry my sis, na zo na sa ki kuka ko? Insha Allah you will get better soon, my sister. We are missing you sosai. Ki yi haƙuri kan abubuwan da na miki a baya wanda na san ba laifin ki ba ne." Kuka sosai take tana surutai. Haka Saddiqa ta zo ta same mu, ita kanta sai da ta zubar da hawaye. Don ita ma shaidar irin ƙaunar da muke ma juna ce. Da ƙyar ta rarrashi Anti Ruqayya. Nan suka yi ta hira, ba mu jima haka ba muka yi sallamar Yusra. Ita ma ko da ta zo sai da ta yi kuka, nan ita ma aka ɗaura hira da ita. Sai dai duka tsorace nake kar Umma ta zo ta tarar da ita. Zuwan Yusra ita ma sai da ta taɓa kuka kafin ta saki sosai. Muka zaune ana hira. Ni da ido nake iya amsa musu. Ba ku san me yake faruwa ba, hirar nan na mun daɗi, amma ina tsoron Umma ta zo ta tarar da ni wallahi. Yusra ta faɗa. Ai ba ke ɗaya ba, ni kaina wallahi, Anti Ruqayya ta faɗa. Nan Saddiqa ta hau musu dariya. Kun dai ji kunya, umman kuke tsoro kamar ba uwar mu bace ku duka. Ba za ki gane ba ne wallahi, a ita kalar tamu uwar ce sai a hankali, but at least na ji daɗi yanzu ta yi accepting ɗinki, Saddiqa. Ita dai Saddiqa kallon su kawai ta yi, don ita ta san me yake faruwa gidan. Matar da ba ta accepting ɗin yarda ta haifa ba, ta ya za ta karɓe ta? Ba komai, ku yi mata uzuri, za ta fahimta nan gaba, a yi ta mata addu'a. Sallamar da muka ji a ƙofa ne yasa kowa ya zaro ido, ba kowa bace sai Umma. Umma hango takalmar da ke ƙofar part ɗinmu yasa ta yi sauri ta nufo gun tana sallama. Mu kanmu kowa da abin da yake saka tunda muka fara jin karar takunta na nufo site ɗin. Horn yayi, mai gadi ya buɗe mai kangame man gidan bai jira wata wata ba ya danna kan motar ciki. Mai gadi ne ya je saitin window ɗin yana gaishe shi, amma bai ma san yana yi ba. Buɗe marfin motar yayi har su saura kaɗan ya buge mai gadi, bai ƙarasa rufewa ba ya danna kansa cikin falon mom ɗinsa. "A'a, yau lalle babbar rana, son ne a gidan," ta faɗa tana kallon sa don ta ga shigowarsa ta window. Zama ya a ƙasa kusa da kujerar ta. "Momi, ina wuni?" Kallon sa ta yi da mamaki ta ce, "Lafiya son, na ganka yau daban. Lafiya?" "I, lafiya, dama ya ce maka waya ta ce na zo tun ɗazu, na fito aka kira ni ofis, shi yasa sai yanzu na samu na taho." Tausayin dan nata ne ya kama ta tare da jin daɗin ganin sauyin da aka samu. "Ai ta ce ka zo guna ne, ba ta nan. Ai ta koma Lagos tun jiya." "To momi, ya kenan, ko na kira ta?" Murmushi ta yi, "Ba sai ka kira ta ba don already mun yi waya. Kuma na ji daɗin ganin ka a wannan yanayin, don kullum addu'a ta bai wuce ka dawo hayyacinka ba. Gashi kuma Allah ya amsa mana tunda ga kaiwa a gidan nan ka zo cikin kwanciyar hankali, son." Ji yayi kansa ya ɗaure gaba ɗaya don san bai fahimci zancen da momi ke mai ba gaba ɗaya. "Momi, wani abu ya faru ne? My head is paining. San ban fahimce ki ba." Ƙara murmushi ta yi. "Kar ka damu, zan fahimtar da kai komai da kake son sani. Amma kafin nan, zaka iya tuna yau watan ka nawa da aure?" Nan ya fara tunane tunane amma san bai fahimci komai ba. "Ai ban fi one month da aure ba." Mamaki sosai ne kwance a fuskar momi. "Yanzu ina matar taka?" Sunkuyawa yi kamar mai jin tsoron amsawa. "Tana gida, momi." "Call her, ka ce ta je gidansu yanzu nan, zuwa anjima za a zo." Bai Musa mata ba, ya ɗau waya ya kira baby. Rudewa sosai baby ta hakan ya sa jiki na bari ta ɗau waya ta kira Umma. Ta faɗa mata, ita ma Ummar rudewa ta yi. Kasa abin cewa Umma ta yi, ta juya ba tare da ta cika burin ta na ganin bakin da ke cikin gidan nata ba. Keke ta fada da don tana ganin kafin 2 hours ta je ta ga boka an magance waɗannan matsalolin. Mun ji daɗin juyawar Umma don dama a tsorace muke dukanmu, amma sai dai sosai nake jin wani irin feelings da faduwar gaba, alamomin akwai abin da ke shirin faruwa a gidan. Muna zaune yadda muke, ba a yi 30 minutes ba sai ga baby. Tun daga tsakar gida nake jin shashshekar kukan yar uwata, amma san ba halin da zan tashi.
Tana shigowa ta fashe da wani azababban kuka, nan sa Anti Rukayya suka yi ta lallashin ta, da kyar ta yi shiru. Amma baby, me yasa kika shigo da kuka haka? Lafiya? An yi rasuwa ne? Hope lafiyar Hafiz lafiya? Wani sabon kuka ne ya taso ma baby. Wallahi ya Rukayya, na shiga uku, Umma ta jefa ni cikin da na sani. Aure na da Hafiz ya zo ƙarshe. Haba baby, Umma fa uwa ce gare mu duka, amma ya zaki ce ta cuce ki? Ki daina irin wannan maganar, kin ji? Dan bana jin daɗi sam. Kuka ta ci gaba da yi ba tare da ta ce komai ba. Dama na san akwai rana irin wannan baby. Shi sa tun ran da kika zo duba Rabi'a na so miki faɗa kan abin da na ji kuna tattaunawa da Umma. Amma sai na kasa tare ki saboda abin da zai iya biyowa baya. Sam Umma ba ta sa ki a hanya mai kyau ba. Daga Anti Rukayya har Yusra ba wanda ya fahimci me ake faɗa. Hakan yasa Saddiqa ta ba su labarin abin da ta ji. In dai ko haka ne, ya kamata a kira su Daddy da Baba su zo da daren nan dan kar iyayen Hafiz su zo a samu matsala. Wai ku sai yanzu kuka san halin Umma? Ni na jima ina jin labarin abubuwan da take, ban taba nuna ma Rabi'a bane saboda mahaifiyata ba abun wasa ba ce. Dan akwai wani zuwa da Rabi'a ta yi wanda shi ya fara sawa na san halin ummanta. Dan kafin ta turo Rabi'a ana gobe za ta zo, ta zo sun fita da Momi. Bayan sun dawo daga inda suka je ne suke tattauna kan abubuwan. Abin ya ɗaure mun kai sosai, ya bani mamaki, don ita kanta Momi sai na ji na tsane ta in dai za a yi abu haka da ita. Ba wai na tara numfashinki ba ne, amma ki bari mu yi sallah Yusra, nan ko a zahar ba mu yi ba ga la'asar. Dukansu tashi suka yi don ɗauro alwala. Bayan sun idar ne Hafsat ta shigo ɗakin ita ma. Gwanda da kika shigo, please ki ɗauko wayata na kira su Daddy. Hafsat ta yi mamakin ganin baby a gun, amma da yake tana da I don't care attitude, bata bi ta kanta ba, kuma ba su wani shiri sai ni da ta matso ta duba ta nan sannu. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.